Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi kashi na 18. A ƙarshen kashi na 17 mun tsaya ne a inda Ruma Sa'u ta dawo gida daga karɓo saƙon takardarta da ake turo mata. Ta shigo cikin gida ta tadda Yusha'u da matarsa Sumoli da Hajiya a falo. Cikin faɗuwar gaba ta shiga, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ta shiga cikin gidan cike da fargaba tare da alhinin da ita kanta bata san dalilin samuwarsa ba. A tsammaninta za ta tarar da Yusha'u durƙushe gaban Hajiya kamar yadda ta saba ganinsa idan ya zo gidan. Hajiyar kuma ta kicin kicin tana muzurai tamkar wadda ta ci karo da mayan maro. Na tsaye da jaridarta ta Aminiya a hannu yana dubawa daidai shafinta na rubutunta a kan sikila. Hajiya na zaune tana gyaran farce, fuskarta babu annuri sosai. Ga kuma Sumoli matar Yusha'u idan ta nazarce su duka. Yusha'u ya sauke ajiyar ya amsa sallamarta yana yi mata wani irin kallo. Hajiya ma da tata fara'a ta yi mata sannu da dawowa. Saura Sumoli kawai da ta ɗan tsira mata ido, kallo mai kama da gano muni. Ita ma Ruma Sa'un nata kallon ya fi tafiya kan Sumoli uwar Aishado. Allah ya yi mata son kwalliya da ƙyale-ƙyale. Sai ka ce wadda aljina 'yar kwalliya ta aura. Duk zuwan da za ta yi gidan ba ta iya fashin Aishadun nan. Ga jagira, banda turare da take baza ƙamshinsa tamkar mai shirin shiga turaka. A ɗan ɗogashe Ruma Sa'u ta zauna hannun kujera. Sannan ta Yusha'u ne ya fito ta da kalan zance. Ni zan fara baki albishir Ruma Sa'u, Atika ta haihu ɗazun nan. Da sauri Hajiya da Sumoli suka ɗora masa wani irin kallo. Sumoli na tsarguwa da tuhuma, Hajiya na ganin kamar abin da ya yi ma bai masa kyau ba. Ita kanta Ruma Sa'u sai ta rasa da bakin da za ta amsa. Ta yi ɗan wuri-wuri bakinta na kakkarwa ta ce, "Ikon Allah, ashe abin ya zo, jiyan nan fa muka haɗu." Tana tafiya ƙafarta na harɗewa take maganar har ta da bin gurin da ta ɓace da kallo. Tana shiga ɗaki ta cikin watsar da fargaba ta aro farin ciki ta yaɓa wa zuciyarta. Tana lalubar layin Atika sai ga Atika ta turo mata saƙo bayan ta gaji da kiran wayarta. Daidai lokacin da take ƙoƙarin buɗe saƙon Atika sai wani saƙon ya faɗo cikin akasi ta buɗe ba tare da ta shirya ba. Ba saƙon wani ba ne illa Mahaukacin Masoyi. Ina da yaƙinin zaƙin baki baya ruɗarki, amma Hausawa sun ce duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini tawaye. Saboda haka na kasa nutsuwa akan wanda na kira yana alhali bai kai ni a san ki ba, ki ba a hankali. Mahaukacin Masoyi. Karin farko da saƙon Mahaukacin Masoyi bata haƙiƙance dalilin dariyar ba, kawai dai ta ji ta ɓangale da dariya. Cikin dariyar a fili ta ce, wannan halitta fa ba shi da matsala, ga dukkan alamu ni yake son gadarwa matsalar. Ana ga yaƙi yana batun ga ƙura. Tana ta faman dariya ta kira Atika suka yi shewar hirarsu, suka yi murna da samun ƙaruwa, sannan Atika ta yi mata tsegumi da aka saba. Ke mutanen ki fa sun kawo min ziyara suka tarar an yi haihuwar. Su fa? Ruma Sa'u ta tambaya shagonki da firibokonsa mana. Yanzu ta gama mana feleke suka bar gidan nan da zummar zuwa nan gidan. Ruma Sa'u na murmushin yaƙi ta amsa. Ai har sun zo ma ban gane waɗanda kike nufi ba ne. Ruma Sa'u kunyar kanta take ji idan ta shiga aka zagi Sumoli da ita. Duk yadda Sumoli ta kai ga munin hali, dai ta fita domin ita Yusha'u har ya sake ta a kanta, kuma ga sunan shekarunsu 3 suna zaune ba a ji kansu ba. Saɓanin ita da shekara ɗaya ma suka kasa haɗawa tare. Atika ta katse ta da cewa ta samu su Hafsat a saboda ta kawo min lesunan nan da muke maganar. Ai in faɗa miki, Sumoli na zuwa ta kwashi uku, wai ita ma za ta yi ankon. Mutuniyar ki Hafsa suna tafiya ta zuba nata nan ta bar min wai ita in dai Sumoli za ta yi ankon ita wallahi ta fasa. Suka fashe da dariya su duka. Ruma Sa'u ta ne. Dan dai Hafsat ta ƙi karɓar shawara ta ne, amma tuni na faɗa mata ta daina ganin beken wannan. Ita take ɗauka ta wata tsiyar, shi yasa da yayo Yusha'u ya ƙi rayuwa da ni take ganin bekensa. Amma har ga Allah Na san tuni ni ba wata tsiya ba ce, duk wanda ma ya aure ni alfarma ya min, wanda kuwa ya ga ba zai iya haƙurin yi min alfarmar ba wallahi bai. Ai ke matsalar ki kenan, da an fara magana sai ki kwaso wa mutane kayan haushi. Ni da baby muna zuba idon ganin ki daga nan zuwa gobe. Na san ke mai hajiya, idan kin ce za ki fito yanzu sai a yi miki zancen zama ki huta. Dan ba ni da miji ne ma kike sa ran zan fito yanzu in taho gidanki. Ita ma Rumasa'u ta tare ta da zolaya suna dariya. Atika ta rama tana cewa ina kika kai ma? Cikin firgita Rumasa'u ta ce wato dai Hafsat ta tona min asiri. Ta sanar da ku, anya ba zan daina amana da Hafsat ba? Atika ta kama baki cikin ƙunshe dariya ta ce na shiga uku, ni ma ɗin fa amana aka bani. Duk sai suka tuntsire da dariya. Rumasa'u na sauke wayar ta zauna kan kujera. Ta rasa dalilin jin farin cikinta da yawa irin na daidai da jin ba abu ɗaya ne kawai ya faranta mata rai ba, wato haihuwar Atika. Saƙon mahaukacin masoyi ma da ya sanya ta dariya farin ciki ya bata. Ta shiga laluben zuciyarta don nemo dalilin farin cikin saƙon nasa. Ta jima suna turzawa da ita da zuciyar tata, sannan suka yanke hukuncin saƙon masoyi yana nuna tsanantar ƙauna tare da a kowane lokaci a matsayinta na ba kowan kowa ba, lallai kowace irin halitta ce mahaukacin masoyi, tabbas masoyi ne. Cewa in bata sannan in ta ci gaba da nesanta kanta da saƙonnin nasa dole ta yi kewa kamar yadda ita da zuciyarta suka yarda sun yi kewar a kwanakin da suka gabata. Ta zauna a kujera sosai ta janyo jakarta ta zaro wasiƙar da ta karɓo a gidan waya. Ta shiga juya wasiƙar a hannunta cikin kokwanton adireshin da ta gani manne jikin ambulan ɗin. Annur Midway Cafe. Ta faɗa cikin tunani sosai sannan ta cafko cafe ɗin da take zuwa idan ta je Abuja, inda kuma ta sai wayoyin hannunta biyu, inda ta sai modem ɗinta, inda ta sai kyamararta, inda ta sai kai ba za ta iya ƙirga abubuwan da ta siya a wannan katafaren kantin ba. Sannan nan ne gurin da idan ta je take kwasar 'yan kallo tamkar ta faɗo daga duniyar Jupiter. Kuma nan ne inda idan ta je Abuja hankalinta ke kasa kwanciya har sai ta je. Takanas a kan recharge card ta sha zuwa kantin. Giyar mamaki ya dinga tuƙe ta tana juya shi yadda za ta kai ga fahimtar dalilin da ya sanya Annur yi mata wasiƙa. Ta kasa fahimta amma ta kasa haƙura. Sai dai tana ji a ranta kamar wasiƙar tasu ba za ta zama mata alkhairi ba. Idan ta yi la'akari da yadda idan ta shiga kantin take zama wani madubin kallo a wajen mutanen ciki, kallon kuma mai cike da nuna ɓoye wani abu a zuci ko kuma suna zarginta da wani abu. Wannan dalilin ya sanya ta dinga jin wata irin muguwar fargabar buɗe wasiƙar, kawai ta dinga juya ta a hannu tana canki-canki ta buɗe ko kuma ta basar. Daidai wannan lokacin ne kuma ta ji jikinta na bata wani na hangenta a ɗan tsorace, harshenta na ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta tsayar da idonta a kan taga inda a nan take take hasashen ganin mutum ko ma wata halitta daban. Ta yi tsuru tana kallon tagar cikin kasa hankali. Wannan dalilin ne ya sanya ta farka wasiƙar ba tare da ta ankara ba, illa ta ga takardar a hannunta ta ware. Na dukan uku uku sai ta tarar in ka ɗauki adireshin Annur daga ɓangaren dama a sama ɓangaren adireshin da aka aiko wasiƙar kuma an rubuta rayuwata. Sai a can tsakiyar takardar ta tarar da wasu kalmomi huɗu kacal amma masu rikita lissafi. Zan bayyana miki kaina. Daga ƙasa kuma aka rufe wasiƙar da cewa naki mahaukacin masoyi tare da sa hannunsa. Ita kanta yanzu ta san abin da take ya fice mamaki ko tsoro. Mahaukacin masoyi daga Annur Migwe, yaya abin yake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A fili don son kamo ƙarshen. Ɗagowar nan da za ta yi sai ta ga alamun mutum a inuwar labule ta taga. Ya ta kori dukan da zuciyarta ke yi cikin zafin nama ta isa tagar ta yaye labulen ta hau leƙe, amma bata ga komai ba sai motocinsu da ke tsaitsaye. Kwanyarta ta fara dawo mata da abin da ta karanta a takardar mahaukacin masoyi. Zan bayyana miki kaina. Shine wato yanzu ya bayyana a inuwar labule? Ta ja da baya tana raya abubuwa masu wahalar da fassara a lissafi irin nata, wadda ta haƙiƙance mahaukacin masoyi ba aljani ba ne, don aljani ba zai samu sararin wasa da hankalinta ba, saboda ta toshe duk wata hanyar.
Rainin hankalin da zai masa sauƙi. Ya wuce a zace shi cikin mutane, to waye lokacin da wata irin dakewa ta ziyarci ranta, ta figo hijabi ta zira tana surutai ita kaɗai. Zan binciko ko waye kai, abin da ya kamata tun farko na yi kenan. Ba wai na jira ka ka gama raina min wayo sannan ka bayyana kanka ba. Ka yi zamanka ka huta, ni da kaina zan nemo ka. Ta zura silifas ta ɗauki wasiƙar ta fito. A falo babu Hajiya babu Yusha'u sai Sumoli kaɗai tana kallon talabijin. Suka ɗan yi wa juna hai hai. Ta wuce ta fice ta ƙofar baya. A nan kawai Sumoli ta ji ta tsargu, don haka ta miƙe ta hau leƙenta ta taga. Ruma Sa'u na fita ta hango Yusha'u ya fito ta tsakanin motoci kai tsaye kuma ita ya nufo. Sai ta ji wani irin zarginsa ya mamaye ranta, musamman da ta kalli idonsa ta tarar da wasu irin saƙonni a cikinsa. Kamar Yusha'u na da alaƙa da mahaukacin masoyi ko kuma leƙenta ta taga. Don haka ta yi tsaye tana jiran ƙarasowarsa cike da jarumta kuma fuskar ta ɗaure tamau. Yana ƙarasowa suka kaura juna da tambayoyi, ina za ki haka? Ya faɗa idonsa akan takardar hannunta, ita kuma ta ɗago masa takardar. Tsakaninka da Allah ya Yusha'u, baka da masaniya akan wannan takardar? Yana mata kallon rashin fahimta ya miƙa hannu ya karɓi takardar yana nazarinta cikin yamutsa fuska, sannan ya ɗago ya dube ta, ƙirjinsa na dukan uku uku. Ba sai kin haɗa ni da Allah ba Ruma Sa'u, wallahi ban san komai akan ta ba, menene ya faru? Cikin girgiza kai ta a hannunsa sannan ta kuma dubansa ido cikin ido. Yanzu ina zaune a ɗaki na ga inuwar mutum na leƙina ta labule. Ko ka gan shi? Tunda na ga ka ɓillo ta wajen. Kallon juna da suka yi ido cikin ido wanda Yusha'u yake da yaƙinin bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba tunda suke, ya sanya masa wata muguwar kasala. A ƙirjinsa aka dinga haifar masa wasu miliyoyin ƙaunar Ruma Sa'u wadda bai taɓa tsammanin ana halitta wa bayi irinta ba. Don haka ya kasa kawai ya bige da ci gaba da kallonta yana girgiza kai. Ruma Sa'u ta nazarci kallon da kyau, ta kuma yadda daga zuciyar Yusha'u kai tsaye ya taso yake son fassara halin da zuciyarta ke ciki. Amma maimakon ya faranta mata, kawai da sauri ta ja da baya tana rage tazarar da ke tsakaninsu. Tuni ta gama yanke ƙauna, babu wani abin arziki a haɗakar rayuwarta da Yusha'u, saboda haka shishshigin da yake mata yanzu ta ɗauke shi a matsayin ya wanke hannu ne zai danna maɓullin kunno mata danjar baƙin ciki, wahala da ƙunan zuciya. Tsoronta ɗaya ya danna a idon abbansa wanda ba za ta iya keta idonsa ta ce ba ta son ɗansa ba. To sai an jima ta samu kanta da faɗa. Bakinta na kakkarwa sannan ta juya za ta bar gurin. Ga mamakinta sai ga Yusha'u ya kamo hannunta ya ja ta ta baya da sauri suka shiga tsakanin motoci. Tsoro da shakku tuni sun gama bayyana a fuskar Ruma Sa'u, sai faman waige-waige take zuciyarta na addu'ar Allah ya sa wani bai ga wannan tamɓelan na Yusha'u ba. Ita rawar baki tana son magana ya gagara, shi kuma tana lura da yadda zuciyarsa ke bugawa. Da ƙyar ta ƙoƙarta ta magantu cikin raunin murya, ya Yusha'u menene haka? Ya rintsa idonsa ya buɗe, kawai sai ga tawagar hawaye sun biyo baya. Cikin rawan baki ya amsa, so nake na baki kyautar kalmar da ban taɓa baki ba, duk da ta zo kunnenki a makare. Sai dai ni yanzu take shan sharafinta a ƙirjina, alhalin ina cike da jin haushin ciwon rashin zuwanta a lokacin da ya dace. Ruma Sa'u ta ƙara shiga ruɗu a wannan manhajar ta Yusha'u. Sai ƙiƙi ya haɗiye wasu tarin abubuwa da suka cunkushe mata maƙogwaro. Ina son ki Ruma Sa'u, wallahi ina son ki. Da sauri ta tare shi cikin girgiza kai lokacin da wasu tawagar ƙwalla suka taru a idonta. Ka daina rantsewa ya Yusha'u. Muryarsa a dashe ya ce, me yasa? Ta sauke huci ta rangwaɗa kai. Inda za a laluba zuciyarka da kyau sai an tarar kafara ta ba jin so na kake ba illa. Ya tare ta cikin tsartin hawaye. Ruma Sa'u, duk abun nan da nake ji a ƙirjina game da ke, ki ce min ba so ba ne? Kin san yadda zuciyata ke son ta ja da baya lokacin da ƙwallarta ta ƙaru. Ta zama hawaye suka fara zuba, amma daidai lokacin da idonta ya sauka kan Sumoli wadda ke leƙensa ta taga, gaba ɗayan fuskarta a jagule ta kawar da kai daga kallon Sumoli ta dubi mijin. So ɗaya ne tak, tuni na sadaukar wa nawa ga wanda ya cancance shi, duk da Ubangiji bai nufa za mu ci gajiyarsa ni da wanda na so ɗin ba. Illa fatan kuma, amma naka san kaga inda ka sarayar da shi. Ya tsaya tsaf ya yi wa Sumoli. Bai ji zuciyarsa ta sauya game da sababbin matsayin da ya ji.
Don haka bai iya sauya fuskar Rumasa'u sanda yake mata ba. Illa ma ƙoƙarin da zuciyarta na harbowa tunanowar ƙaddarar da ta jona masa auren Sumoli. Rumasa'u ta kalli Sumoli ta dubi Yusha'u, sai ta ji ma kamar ya kamata ta kece da kuka, musamman don tuno da yadda jabin son da suke tsammanin suna yi wa ya ci da guminta matuƙa gaya. Sumoli ma tana kallon su cike da ɓacin rai yayin da baƙaƙen lambobin da ta yi wa Yusha'u suka ƙaru kuma suka ƙara duhu a idonta. Duk su uku sai ga su suna lokacin da yake jin giyarsa na jin takaicin Rumasa'u da ganin beken iyayensa na ƙulla masa ƙullalliyar auren mai zurfin ilimi da yake jin auren ta ganganci ne wanda ba za a iya yafewa kai ba, to shi an shiga hakkinsa, an masa dole ya karɓa ya yi tawakkali, amma an tara danginsa da na matar ana son kowa ma sai ya juya shi ba ita kaɗai ba. Yana zaune a ɗaya daga cikin shagunan. An sauke shadda an rarraba, shi kuma ya shiga shagon don tabbatar da kammalu. Bayan satukan da suka gabata, yaran shagon sun zo masa da ruɗanin rashin isar wasu kaya. Kyakkyawa Sumoli fara tas mai tsawo da ƙiba da fuskarta kawai take nuna ƙuruciyarta, ma'abociyar kwalliya ce da alamun iya yi. Sun zo sayan, yaron kantin ya yi alwala zai yi sallah, kuma da alama sun saba da su Sumolin, don haka ya ce su zauna su jira ya idar. Suka samu guri suka zauna ita da ƙawarta, Yusha'u kuma na zaune yana ƙirgan wasu kuɗi. Ya dai ɗaga kai ya gansu amma bai ji komai a ransa game da su ba, musamman Sumolin wadda suka haɗa ido har ya ga walwala a kan fuskarta. Ya ci gaba da harkar gabansa amma dai yana saurare. Sumoli na duba ƙyallen shaddar da suka zo siya ta fito da wasu ƙananan littattafai wai su text message guda uku. Wasu littattafai ne waɗanda matasa masu jin sharafin soyayya kan zauna su rubuta saƙonnin soyayya daga masoyi zuwa masoyiya ko kuma daga masoyiya zuwa masoyi. Samfur-samfur na safe daban, na kwanciya bacci daban, iri-iri. Sai 'yan mata da samari masu gigiwa ko kuwa son faranta ran masoyansu su yi ta siya suna kwafa suna aikawa nasu masoyan. Ba sai ƙwaƙwalwarsu ƙirƙirawa ba. Sumoli tana da irin waɗannan littattafan sun fi 50 a matsayinta na mai son burgewa da gudun nuna gazawa. Ga shi dama Allah ya mata jarabar samari na son ta da aure ga masu rage dare, don haka idonta a buɗe yake kar tarwai duk da cewa yanzu ne ta kammala jarabawarta ta fita daga aji ukun sakandare. Shekarunta 10. Ƙawarta Hadiza na ganin littattafan. Nan ta yi kuwa ta ce, "Kai." Sumoli ta saci idon Yusha'u tare da kallon kuɗin hannunsa sannan ta zunguɗi Hadiza ta ƙifta mata ido tana mayar da wallahi littattafan addu'o'i ne na jido zan fara. Allah ya kawo miji na gari, yanzu aure ya zama abin tsoro, dole ne mu dage mu kai wa Ubangiji kuka. Ta yi hakan ne domin Yusha'u kuma haƙiƙa har ta shaƙo wuyansa ya ɗan saci kallonta sai dai bai zura jiki sosai ba. Ƙawarta ta ce, "Oh haka ne fa. Yanzu don Allah daga aji ukun nan kin gama karatu? Na san 'ya'yan gidanku fa ba sa wuce aji uku." Cikin karsashi Sumoli ta ce, "Wallahi kuwa yayyena uku duk a haka aka aurar da su. Yayata Umma ce kawai ta samu miji mai sha'awar karatu ya batta ta zarce a gidanta. Amma babanmu duk ƙwaƙwarki a san karatu ba." Hadiza ta yi dariya ta amsa, "To ke ma Allah ya haɗa ki da wanda zai barki ki ci gaba, mu kan dai sai mun ga ƙarshen biro." Sumoli ma ta yi dariya. "Ni wallahi ba ma ni da sha'awa, gara na kula da iyali." Shikenan ta gama kama Yusha'u carab ya ɗago ya yi nazarinta da kyau. Da yake kyakkyawar gaske ce, sai nan da nan zuciyarsa da ƙyar ya gama haɗa kan kuɗinsa ya zura a aljihu sannan ya fuskance su ya shiga hirar. "Mahaifinki ya burge ni gaskiya, irinsa kaɗan." Ta yi walai da ido cikin murmushin jan hankali tana dubansa. "Allah ko, ashe duk jirgin ku ɗaya." Tana dariya shi ma ya taya ta yana kaɗa kai. Akwai illoli da yawa waɗanda akan macen da ke da zurfin karatu. Mazansu ba sa jin daɗin su amma Hadiza da ta ji ɗacin maganarsa saboda gidansu duk 'yan boko ne, wallahi Allah ba haka ba ne. Abun fa a tarbiyya ne ba a zurfin. Babu yadda za a yi ka yi shekaru kana ba 'yarka tarbiyya a ce zuwanta makaranta ya rushe ta gaba ɗaya. Sumayya da ta fahimci Hadiza na son wargaza mata tarko sai ta tare ta.
To a bar maga ra'ayi da tsarinsa, tunda na tabbatar kowa yana da nasa hujjar. Allah ya sa mu dace. Yusha'u ya riga Hadiza cewa amin, sannan ya ɗan ɗora da bayyana kansa yana yi wa Sumoli kallon soyayya. Ina tsammanin dai a tsayuwar daren nan naki ni kika hango. Suka dubi juna suna murmushi ita da Hadiza. Sannan Sumoli ta yi ƙasa da kai wai ita jin kunya. Sai da ta jima sannan ta ɗago tana ɗan murmushi. To in kai ne alkhairin ina maraba. Cike da wani irin farin ciki Yusha'u ya amsa, insha Allah godiya nake. A ranar ne ya yi abin da yake baƙo a gangar jikinsa da zuciyarsa, wato yin abin arziki don neman soyayyar mace. Dukkan kayan da su Sumoli suka siya a wannan shagon shi ya fansa, sannan suka yi musayar lambar waya kuma ta ba shi adireshi. Tun daga wannan ranar ya saka damɓar neman auren Sumoli. Kuma da yake ma'abociyar yaudara da jan hankali ce ta janye shi da yawa, kullum yana hanyar gidansu, aljihunsa kuma na kokawa. Sumoli na zaune da mahaifanta ne a unguwar Zage, su biyar duka mata mahaifansu suka haifa, Sumoli ce auta, sauran duk an yi musu aure. Mahaifinta Malam Musa tsohon mai sana'ar kayan gwari ne daga arewa zuwa kudu, amma lokacin da girma ya fara zuwa iyali suka yi yawa, iyalin kuma mata masu uwa irin momi da suka fara fita. Babu shi ga zaman kudu sai jefi-jefi yake wanko ƙafa ya zo ganin iyali. Jarumta ɗaya yake iya wa iyalinsa ita ce tsame 'ya'yan ya aurar da su lokacin da suka gama makarantar sakandare. Wannan ne kuma yake taƙaitawa kwaɓarsa yin ruwa. Duk da cewa ma ya aurar da huɗu an sako masa biyu. Watan Yusha'u biyu suna soyayya da Sumayya, iyayenta suka matsa. Tsoron yadda za su kwashe da Alhaji ya sanya shi jan ƙafa da ƙarin tsanar Rumasa'u wanda ake son alaƙantar da aurensa da ita da na zobe. Duk da a wannan tsukun ne ya musu biyayyar zuwa asibiti ya yi gwajin genotype, wanda sakamakonsa na fitowa aka tarar da cewa shi AS ne, sakamakon da bai sa shi baƙin ciki ko farin ciki ba. Kamar yadda Rumasa'u ta tashi nata hankalin. Duk yadda Rumasa'u ta so basar da zafin sakin da Yusha'u ya yi mata, ta gwada basarwa ta kasa, daren ranar sai ya zame mata tamkar daren samun. A daren nan ne ta yi kala-kalar kuka suka cancanci kukan, kukan son Auwal da na zafin rashinsa wanda ya haɗa da duk wani farin cikinta a doron ƙasa ya tafi da shi ya barta. Gayanta babu ko garkuwar da baƙin ciki da wulaƙanci za su yi. Sannan babu wani abu da za ta burge abokin rayuwa tare da haɗa su, bare ta ci albarkacinsa ya dinga yi mata kallon rahama. Kukanta na gaba tausayin kai ne da zaton lallai da ƙyar idan rayuwarta za ta ƙara buɗe mata shafi ko kwatankwacin na Auwal kai ko ma waɗanda ya fi shi duhu. Tunda dai Yusha'u a budurwarta ya same ta, kuma ya ɗebe ƙaunar, ba ta da wata alfarmar da za ta yi sai dai a yi mata ko ma me ake mata. Kukanta na uku na abin cikinta ne wanda ta haƙiƙance irinta ne, wato sikila, tunda sun ɓarar da rabi da rabinsu a baya wanda shi ne ƙila zai zo a AS kenan. Wannan shi ma ko ita na cikin nata na shirin zuwa duniyar da take wa irinsu su duhu. Ba don sun zaɓa ba kuma don su bare ne a wajen maƙagin bisa isa. Tausayin abin cikin nata take ji ƙwarai, kwatankwacin da take kamantawa da ciwon rashin Auwal a rayuwarta. Wasa-wasa a ranar nan da sanyin asuba sai da Alhaji ya kwashi Rumasa'u zuwa asibiti. Suna zuwa kuma aka ba su gado. Wannan ya dawo da ciwon abin da Yusha'u ya yi ɗanye a zukatan mahaifansa da surukansa, wadda karamcin mahaifa ke ta yi mata birkin kiran Yusha'u a waya ta yi masa Allah ya isanta. Malaria ta fara cin ƙarfinta, ga jininta ya fara hawa, ciwon muƙamuƙi ya motsa, nan da nan sai ga Rumasa'u a hanyar lahira. Wai gidan sauro ma kun rasa arzikin Ruma? Abin da mominta ta dinga maimaitawa kenan, saboda malaria ce ta fi damunta duk a cikin ciwukan da aka lissafa a jikinta. Kwanan Rumasa'u 3 a asibiti, Yusha'u ya cika aljihu. Ya samu Alhaji sannan ya da alama ransa ya yi murnar rashin ɗora idanunsa a idon wadda har yanzu yake masifar jin haushi tare da fatan za ta gani a gaba in dai samun miji da zai kula da ita kamar shi abin sauƙi ne.
Ta wajen Alhaji ya fara zuwa, wanda ya yi masa irin saukar da ake wa maroƙi. Ga mutumin da sam bai yi niyyar. Alhaji ya tambaye shi cikin fuskar shanu. Yusha'u ya muskuta a ladabce. Zuciyarsa na karanta masa baban haƙuri na zo ba, yayin da a fili ya kawo ladabin yana faman in'ina ya zura hannu a aljihu tare da koro dogon bayani. Ga su Alhaji, sai a ciri wanda za a kai kuɗin auren, a ware na sadaki a kai musu. Kar ma